بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau da izinin Allah maɗaukakin sarki za mu yi tsokaci ne game da abin da ya wajaba akan musulmi dangane da kyawawan halaye. Ya gabata cewa yin riƙo da kyawawan halaye umarni ne na Allah maɗaukakin sarki, a sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta annabawa na Allah maɗaukakin sarki, alama ce ta kyawun musuluncin mutum, alama ce ta imanin mutum. Hakan yakan sa Allah maɗaukakin sarki ya so mutum, hakan yakan sa mutum ya samu ƙauna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, mutum ya samu lada mai yawa, ya samu aljanna ta Allah maɗaukakin sarki, ya samu daraja cikin aljanna ta Allah maɗaukakin sarki, ya samu taimako daga Allah maɗaukakin sarki da agaji. Hakan ma yakan janyo amincewa ta mutane wa mutum hakan nan. To a yau menene ya wajaba akan musulmi dangane da kyawawan halaye? Abu na farko da ke zama wajibi akan musulmi dangane da kyawawan halaye, wato siffofin da zai dinga mu'amala da mutane da su, shine abu na farko ya san kyawawan halaye. Menene kyawawan halayen? Wani halaye ne Allah maɗaukakin sarki yake son na yi riƙo da su? Wani halaye ne Allah maɗaukakin sarki bai son na yi riƙo da su? Wani halaye ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa kyawawa ne su? Waɗanne ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa waɗannan halayen munana ne su hakan? Domin shi musulmi duk abin da zai aikata a rayuwarsa lallai ne ya san menene hukuncin Allah maɗaukakin sarki akan wannan abin kafin ya aikata wannan abin. Wala ya'mala amalan hatta ya'lama hukm Allah fihi, kada ya aikata wani aiki, ya fa'ala fi'lan hatta har sai ya san menene hukunci na Allah maɗaukakin sarki. To wajibi ne akan mumini ya san menene kyawawan halaye, menene kuma munanan halaye, kuma ya zama mai ƙoƙari wajen koyan kyawawan halayen da ba shi da su hakan nan. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa may yatasabbar yusabbiruhu Allah. Duk mutumin da yake ƙoƙarin zama mai haƙuri, yake ƙoƙarin koyan haƙuri, to Allah maɗaukakin sarki zai ba shi haƙuri. Wannan yana nuna mana cewa kyawawan halayen nan waɗanda mutum ba shi da su yana fa iya koyan waɗannan kyawawan halayen domin ya ga cewa ya yi wato riƙo da su. To wannan shine abu na farko, ya san kyawawan halaye ya kuma yi koyi waɗanda ba shi da su. Abu na biyu shine mutum ya dage ya zama mai addu'a, mai roƙon Allah maɗaukakin sarki cewa Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da kyawawan halaye. Cikin a hadisi na Aliyu dan Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ambaci cewa manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'insa yakan roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ce wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdini li ahsaniha illa anta. Ka shiryar da ni zuwa ga kyawawan halaye, babu wanda zai iya shiryar da ni zuwa ga kyawawan halaye sai dai kai kaɗai, ma'ana Allah maɗaukakin sarki. Wasrif anni sayyi'aha. Yana kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki ya nisantar da miyagu da munanan halaye daga gare shi hakan nan. Har ila yau cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kalli madubi yakan yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya bisa kyautata halittarsa da Allah maɗaukakin sarki ya yi. Yakan kuma roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ce Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. Ya Allah, kamar yadda ka kyautata halittata, to ya Allah ka kyautata halayena. To wannan yana daga cikin abin da yake kan mutum ya dinga yi hakan nan domin a tattare da kyawawan halaye. Cikin Alƙur'ani mai girma, daga cikin addu'o'i Rabbana afrigh alaina sabra, ya Allah ka kwara mana haƙuri. Mana suna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa ya azzita su da haƙuri, haƙurin ma mai yawan gaske ba ɗan kaɗan ba hakan nan ba. Abu na uku daga cikin abin da yake wajibi ne akan mutum dangane da kyawawan halaye shine yin bacin mutum ya san su, gashi kuma yana addu'a Allah ya bashi su. To idan mutum ya san kyawawan halayen, to ya yi riƙo da su. Duk mu'amalarsa da mutane a cikin gida ne, tsakaninsa da mahaifa ya zama mai kyawawan halaye, tsakaninsa da 'ya'yayensa ya zama mai kyawawan halaye, ya zama tsakaninsa da iyalansa mai kyawawan halaye, tsakaninsa ma da maƙotansa ya zama mai kyawawan halaye, ya zama mai riƙo da kyawawan halaye, ya zama mai wa mutane mu'amala da kyawawan halaye, sawa'un danginsa makusantansa ne ko waɗanda ma ba makusanta ba ne nasa ba, sawa'un waɗanda suke masu ƙaunarsa ne ko ma waɗanda suke ba sa ma ƙaunarsa hakan nan. Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil haram an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Allah maɗaukakin sarki yana cewa gaba da wasu mutane ma'ana suka bayyana muku, suka nuna muku, kada ya karkatar da ku, ya hana ku, ma'ana wato ya sa ku wato ƙetare gona da iri, ya sa ku ku aikata abin da Allah maɗaukakin sarki bai so hakan. Cikin wata ayar Allah maɗaukakin sarki na ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Gaba da wasu suka nuna muku hakan nan kada ya hana ku yin adalci. To kuma adalci ɗaya ne daga cikin kyawawan halaye. Allah kuma ya karantar da mu cewa ka yi adalcin ma hatta ga waɗanda suke ba sa ƙaunarka ko suka bayyana maka gaba alal misali hakan nan. To wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske cewa kyawawan halaye mutum ya riƙo da su a mu'amalarsa baki ɗaya, mu'amala da waɗanda suke na kusa da waɗanda suke nesa, da waɗanda suke abokansa da waɗanda ma ba abokansa ba, da waɗanda suke masu ƙaunarsa da waɗanda ba sa ƙaunarsa, da waɗanda suke shugabanninsa da waɗanda ma yake da shugabanci a kansu. Don mutum ya zama mai iyakacin ƙoƙarinsa wajen yin mu'amala da kyawawan halaye tare da waɗannan baki ɗaya hakan. Cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa Allah madaukakin sarki na cewa idfa billati hiya ahsan, ma'ana mutum ya zama mai ramawa da wacce abin da ya fi kyawu hakan. Ya ce fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Waɗanda ma suka maka ba daidai ba, Allah madaukakin sarki na cewa kai ka musu abin da yake daidai. Wannan na karantar da mu ka'ida ta kyawawan halaye. Mutum baka cewa an man ƙarya to ni ma zan musu ƙarya, ko ka ce an ci amana ta to ni ma zan ci amana hakan nan. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala takhun man khanaka, kada ka ha'inci duk wanda ya ha'ince ka. To mutum ya riko da kyawawan halaye a cikin mu'amalolinsa baki ɗaya hakan. Abu na huɗu da ke zama wajibi akan mutum dangane da kyawawan halaye shine ya dage ya zama mai kira zuwa ga kyawawan halaye, ya zama mai tarbiyyantar da 'ya'yansa, mai ɗora su akan kyawawan halaye, mai jan hankalin mutane zuwa ga yin riƙo da halaye waɗanda suke kyawawa. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Allah ce wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mutane baki ɗaya Allah madaukakin sarki ce suna cikin asara, sai dai waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki, suka aikata kyawawan ayyuka, wa tawasaw bil haqq, suka zama masu yin wasici wa mutane cewa ai riƙo da gaskiya, suka zama masu yin wasici umarni mai ƙarfi wa mutane cewa su zama masu yin haƙuri hakan. To wannan yana nuna mana waɗannan hudun maluma na cewa su ne abin da suka zama wajibi, abin da yake wajibi akan musulmi dangane da kyawawan halaye, ya san su, Ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da su, ya zama mai yin aiki kuma da su, domin wani ya san su amma bai yin aiki da su hakan nan, ya zama kuma mai kiran mutane zuwa gare su. Wani ya san su yana aiki da su, yana addu'ar, amma ba ruwansa da sauran mutane waɗanda ba su yi riƙo da kyawawan halayen ba. To wannan ma'ana bai cika ta wajibinsa dangane da kyawawan halaye ba. Har ila yau bacin wannan, abin da yake gaba shine abin da maluma suke ce masa rukunai na kyawawan halaye. Akwai rukunai guda huɗu waɗanda suke tattara mana kyawawan halaye. Abu na farko, rukuni na farko, maluma suna cewa shine bazlun nada. Ma'ana rukuni na farko na kyawawan halaye shine isar da alkhairi, kyautatawa mutane, kyautatawa mutane. Wannan shine rukuni na farko. Mutum ya zama mai kyautatawa, to wannan alama ce ta kyawawan halaye. Duk abin da za ka yi mu'amala da mutum ya cutar da shi, to wannan bai zama hali kyakkyawa ba. Abin da za ka yi mu'amala da mutum ya amfane shi ko a addininsa, ya amfane shi a rayuwarsa, a lafiyarsa, ya amfane shi a mutuncinsa, ya amfane shi a iliminsa, ya amfane shi a dukiyarsa, to irin wannan mu'amalar takan zama mu'amala ce kyakkyawa hakan. Rukuni na biyu shine kafful adha, mutum ya kame gabarin cutar da mutane, ya ma zan mai tunkuɗe cuta daga mutane hakan. Shi yana kyautatawa mutane, to kada kuma a ce kuma yana cutarwa. Na farko mutum ya zama mai kyautatawa, na biyu kuma mai barin cutar da mutane hakan. Ba mamaki ana iya samun wani ya zama yana kyautatawa amma kuma yana ma cutarwa hakan, ko yana ma iya amfani da kyautatawa da yake yi domin ya sami dama ta cutar da mutane. To wannan bai zan bai daga cikin wato kyawawan halaye. Lallai ne mutum ya kyautata ya kuma zama mai kamewa ga barin cutar da mutane. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, yana cewa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Cikin wata riwayar falyuhsin ila jarihi, ya kyautata wa makocinsa. Har ila yau manzo sallallahu alaihi wasallam game da kamewa ga barin cutarwa yana cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, na rantsi da Allah bai da imani, na rantsi da Allah bai da imani. Sahabbai suka na ta cewa waye waye? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, duk mutumin da makocinsa mana bai aminta daga sharrinsa hakan nan. To wannan rukuni kuma na wato uku daga cikin rukunin kyawawan halaye shine mutum ya zama mai haƙuri, mai ihtimalul aza, mai juriya, mai dauriya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Mumini da ke cakuduwa da mutane, ke kuma haƙuri, ke juriya game da cutar da shi da suke yi, shine mafi alkhairi akan wanda bai irin wannan da su. Haka nan rukuni na huɗu na ƙarshe shine mutum ya zama mai talaqatul waje, mai sakakkiyar fuska, ya gamu da mutane da fuska wacce take sakakkiya. To waɗannan sukan tara mana kyawawan halaye. Za mu takaita a nan tare da fatan za a biyo mu domin sauraron ci gaba da wannan karatu da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.